Hello traders, welcome to the practice video. In this video za mu karatu akan ICT breaker block. What is breaker block? Idan aka ce breaker block, ana nufin failed order block. Order block ɗin da ta ƙi yin respecting, ta yi failed, ita take komawa breaker block. Like idan muka kalli diagram ɗin nan, nan mun yi marking ICT order block ɗinmu, wasu series of down close candle mun yi marking ɗinsa as order block. In market ɗin ba ta yi respecting ba, ba ta yi respecting order block ɗin nan, ta yi moving high ba, sai ta yi fail, sai ta yi failing, ta zo ta yi breaking haka. To wannan breaking ɗin da ta yi za ta koma breaker block maimakon order block. Za ka yi marking wannan series of down close candles ɗin. Maimakon neman buying opportunity, yanzu kuma sai ka koma neman selling opportunity saboda market ɗin ta riga ta koma ƙasa. Idan muka duba nan, wannan order block ne kai marking ɗin shi, series of down close candles ne matsayin order block. Market za ta dawo ta yi respecting haka, sai kuma ba ta yi wannan respecting ɗin ba, sai ta yi breaking order block ɗin, ta dawo downtrend. Kaga kenan wannan order block ɗin zai koma breaker block. Shi ma ana yin sa as entry model ne. Daga order block entry model sai yi switching zuwa breaker block entry model. Bari na nuna mana abin a diagram domin mu fahimtar menene breaker block. Idan aka samu series of down close candles, sai kuma aka samu up close candle. Mun san abin da ake nufi da down close candle. Down close candle bearish candle ne, up close candle kuma bullish candle. Idan muka duba wannan candles ɗin, wannan series of candles ɗin, mun marking wannan. Idan muka duba wannan series of down close candle ɗin, as ICT trader, idan ka samu wannan down close candle ɗin, sannan kuma ka samu har bullish candle guda biyu, to wannan za ka yi marking ɗinsu ne a matsayin order block, wannan down close candle ɗin. Kana anticipating market za ta dawo ta yi retracement, ta ɗau wannan order block ɗin, sannan ta shiga break through direction. To a wannan yanayin sai market ta ƙi respecting wannan up close candles ɗin naka da ka yi marking a matsayin order block. Ko da candles ɗin suna da wick haka, ko da suna da wick, ko da suna da wick, ko da ba su da wick, iya body ɗin, iya opening price ɗin za ka ringa marking. Iya opening price ɗin ake buƙata. Wannan wick ɗin ba ruwanka da shi a ICT order block. Wanda na yi karatun ICT order block a part 5 video. Idan baka fahimci me ake nufi da up close and down close candle ba, ka duba wannan bidiyon, za ka ƙara fahimta sosai. Ka ga a nan muna anticipating cewa market za ta yi retrace ta zo ta ɗau order block ɗin nan, but sai bata respecting wannan ba, sai ta yi breaking wannan order block ɗin, ta yi fail ɗinta. Ka ga kenan wannan order block ɗin ta yi fail. To don haka za ta koma daga order block, sai kai marking wannan series candles ɗin su koma breaker block. Koma breaker block. Kai marking ɗinsu su koma breaker block, ko da candle ɗaya ne ko da kuma series of candles ne, kamar yadda muka yi karatun ICT order block. Order block ɗin zai iya yiwuwa series of candles Ko kuma candle ɗaya. In dai an samu down close candle, to shine bullish order block. Up close candle kuma in ka haɗa series ɗin su kai marking zaka ya baka bearish order block. Ko da candle ɗaya ne, single candle ko kuma series of candles, duk abu ɗaya yake bayarwa. Wannan daga order block za ka yi marking area gabaki ɗaya. Wannan bearish candle ne ya sauko. Haka za ka gani a cikin chart. Long wick haka. Ko candle ɗaya ne ya zo tun daga nan ya yi breaking, ko kuma a samu candle biyu, at least two ko three. Let assume ma an samu wani candle ɗin da ya fara alamun respecting order block ɗin. Fara alamun respecting order block ɗin. Kaga a nan market kamar ta fara respecting wannan order block ɗin. Wannan down close candle suna matsayin order block. Da ta fara moving up ɗin kuma sai aka samu market ta yi losing ƙarfinta, maimakon ta yi buy ɗin sai kuma ta zo ta dawo ta yi failing order block ɗin. Haka za ka gani a cikin chart. Abin da ya sa nake mana misali da diagram saboda mu fahimtar abun before ma mu shiga cikin chart, ka san yanda abin yake sosai. Haka kenan nan an samu order block, ta zo ta ɗauka, maimakon ta fara ma tafiya, maimakon ta cigaba da tafiya sai ta zo ta yi breaking wannan order block ɗin. To da haka wannan order block ɗin zai koma breaker block. Market za ta yi, muna anticipating market ta dawo through zone ɗin nan, sannan kuma ta cigaba da pushing down. Shi in za ka yi marking breaker block ɗin, ba za ka yi marking closing ko opening price ba, za ka yi marking duka series of candles ɗin ne. Tun daga kan wick ɗinsu, high ɗinsu zuwa low. Order block ne kawai za ka yi marking ya opening price na candles. Wannan shine inda order block take, breaker block take. Wannan bearish breaker block ne. Akwai kuma bullish breaker block, shi ma lokacin da market take tafiya. Lokacin da market aka samu order block. Na samu series of down close, series of up close candle a matsayin bearish order block. Series of down of close candle, market ta zo ta yi, za mu yi anticipating market ta zo ta ɗau order block ɗin nan, sannan ta cigaba da pushing down. Sai kuma ta yi failing, ta je ta yi breaking order block ɗin, to wajen zai koma wannan zai koma breaker block. Market muna anticipating ta zo ta yi respecting wannan breaker block ɗin, cigaba da pushing high. Yanzu za mu shiga cikin chart domin na yi mana misali a cikin chart don mu fi fahimtar abin yadda yake. Firstly, as ICT trader, abin da aka fara yi shine ka fitar da buy side liquidity and sell side liquidity. Idan muka duba wannan move ɗin da aka samu na 1 hour time frame, wannan move ɗin mai ƙarfi, wannan news move ne na ranar Friday. Kaga kenan wannan ba wani analysis a nan wajen da za mu yi, kawai za mu duba back previous data, ɗauko wani range ɗin mu duba. Idan muka duba nan, internal liquidity aka zo aka yi taking, wato fair value gap, wanda mun yi karatun hakan a cikin part ɗin bidiyo ɗinmu na ICT concept da muke ɗorawa. Idan ka duba haka, mun yi karatu akan relationship between internal and external liquidity. Da aka ringa fitar da bias ɗinka. Wannan internal liquidity ne, shine fair value gap. Za mu yi marking ɗin buy side liquidity. Wannan low ɗin kuma shine target as sell side liquidity. Zan mana misali da abin da ya riga ya faru a market ne, saboda yanzu ba wani sabon range da market sai mu creating, saboda an samu news mai ƙarfi. Sai ranar Monday in market ta buɗe, sai nan market za ta ƙara creating. Wai za ta zo ta ɗau wannan fair value gap ɗin a internal liquidity ta shiga da uptrend, sai mutum ya creating buy side liquidity, sell side liquidity, ya yi targeting buy side liquidity. Wato yanzu zan mana misali da previous data. 1 minute time frame, a 1 hour time frame, idan muka yi marking buy side liquidity da sell side liquidity, za mu koma 5 minutes mu duba entry ɗinmu. Wannan buy side liquidity ne, an yi sweeping buy side liquidity. Kaga za mu yi targeting zuwa sell side liquidity. Abin da ake as ICT trader, za ka duba entry model ɗinka. Wani entry model kake using? Idan kana using CISD, change in state of delivery, ko kuma market structure shift plus FVG, ko kuma order block, ya danganta da dai duk wani entry model da kake using. Wanda muna bin karatun ɗaya bayan ɗaya, mun yi CISD, mun yi order block, yanzu kuma breaker block muke. Yanzu zan mana misali ne akan breaker block. Idan muka duba wannan candle ɗin, bearish one ɗin nan, wannan series ɗin candle ɗin, they are down close candles. Wannan down close candle ne, series of down close candle. Market ta yi pushing, ta zo ta creating ICT order block. To market da ta yi correction, da maimakon ta ɗau order block ɗin ta cigaba da moving high, sai ta yi breaking order block ɗin. Kaga ta yi creating breaker block kenan. Wannan order block ɗin da kai marking a matsayin kana anticipating market ta zo ta ɗauke ta ta cigaba da pushing high, sai ta zo ta ɗau order block ɗin kuma ta yi respecting order block ɗin, to wajen zai koma breaker block. Za ka yi marking duka series of candles ɗin har da wick ɗinsu. Shi breaker block ba iya closing price ko opening price ake marking ba, duka series of candles ɗin za ka yi marking ka maida wajen ya zama breaker block. Ana anticipating cewa market idan ta yi breaking, idan ta yi creating breaker block, market za ta dawo ta ɗan yi retracement, ta ɗau breaker block ɗin, sannan ta da pushing down, kamar yadda ya faru a nan wajen. But let's talk about psychology behind this breaker block. Idan muka duba psychology behind this breaker block shine market akwai momentum na buying. Idan aka ce momentum, samun daidaiton ƙarfi na buyers wanda suka yi creating order block ɗinsu. Ana anticipating market ta respecting order block ɗin ta cigaba da pushing high, sai kuma aka yi losing wannan momentum ɗin, ƙarfin. Da aka yi losing wannan momentum ɗin, to shi kuma behavior na market, market ba ta tafiya straight line. Lokacin da ta yi break, da ta yi Breaking order block ɗin ba straight line za ta tafi kawai ta tafi har zuwa sell side liquidity ba. Market ɗin tana tafiya ne tana correction. Idan ka duba, sai haka tayi correction, tayi haka, tana creating lower low, lower high, lower low, lower high. To a wannan creating lower low, lower high ɗin shine za ka yi anticipating opportunity na da market za ta yi retracement zuwa breaker block ɗinka ta ɗauka, sannan ta cigaba da pushing down. Idan ka duba haka, market ta cigaba da creating wasu ICT premium and discount areas ɗin, tana cigaba da respecting ɗinsu, tana cigaba da yin down. Wannan za ka ga order block ne, market ta ƙara creating wani order block ɗin, ta ƙara respecting ɗinsa. Wannan retracement ɗin da take yi shine take ba da opportunity na entry. Inda ita market ɗin ba ta tafiya down lokaci ɗaya, saboda tana tafiya ne tana tattara liquidity. Duk wani order block ko breaker block waje ne wanda akwai liquidity, akwai pending orders. Pending orders ɗin su ne liquidity wanda za a zo a ɗauke su sannan a cigaba da tafiya, a zo a ɗauke su a cigaba da tafiya, a zo a ɗauke su a cigaba da tafiya. Wanda idan mun shigo karatun market maker model, za ka fahimci menene liquidity sosai, yanda IPDA central interbank price delivery algorithm suke creating liquidity. Dalilin da ya sa wannan liquidity ake creating ɗinsa, su wannan order block ɗin, har a zo ana ɗauke su a hankali a hankali a delivery price. Za ka fahimta sosai in mun zo karatun MSS. Karatun ICT ne yana da ɗan tsayi, but idan ka fahimci foundation ɗin sosai, ka tsaya ka fahimci foundation na ICT yanda ya kamata, za ka a hankali a hankali kai ma ka yi creating, ka samu strategy ka mai kyau sosai a ICT concept, saboda ICT concept yana da ICT strategy yana da win rate sosai. Zai nuna ma algorithm na market sosai, ka fahimci algorithm na market. Hakan zai sa ka ƙara kanka win rate sosai, sannan kuma ka rage wa kanka win rate da high risk reward, ka ƙara wa kanka win rate da idan ka duba za ka ga ana samun high risk reward sosai. Wannan za ka ga 5.61 risk reward ratio. Za ka ga kana samun win rate sosai da kuma RR sosai idan ka tsaya ka fahimci ICT concept yanda ya kamata. Bissalam.